Masallaci. Wannan makarantu ne da ke ƙarƙashin wannan cibiya ta Abdullahi Gwandu. Akwai buƙatar sayan fili a wani gida don ɗalibai baƙi, wato muhajirin. Mun san malam yana da tsarin almajirai wanda annan 'yan gari ne da wanda ke zuwa daga wasu garuruwa domin kwaɗayi na samun ilimi da ke haɗe da tarbiyya. To akwai 'yan uwa da ke da kwaɗayi su kawo yaran su karatu wajen malam. Akwai irin waɗannan ɗalibai, amma an inganta tsarin ba tare da yaran nan sun je yawon bara ba. To akwai gida da ake son a mallaka wanda ya sai kuɗin shi naira miliyan 3, domin waɗannan ɗalibai su cigaba da neman ilimi da kuma ilmantarwa. Duk ilimin da suka samu suka je suka sanar da wani, duk wanda ya ba da gudunmawa yana da rabo a cikin wannan aiki. Sai samar da motar hawa domin zirga-zirga cikin makarantunmu, domin zagayawa da inspection na yadda abubuwan ke gudana na karatu da kuma karantarwa a cikin waɗannan makarantu. Sannan akwai neman taimakon sadakar jariya domin gudanar da tafiyar da waɗannan makarantu, wanda Hausa sun ce kashin baki sai taro, ba aiki ne da mutum guda kawai zai iya yi ba, amma dai an faɗaɗa wannan domin wannan falala ta haɗe dukkan al'umma baki ɗaya. To akwai wata babbar gagarumar gudunmawa da muka samu daga matar His Excellency Gwamna Bello Matawallen Maradun, wato Hajiya Aishatu Bello Matawallen Maradun. Ta aiko da wakilcin Hajiya Fatima Abdulaziz na wuce, Hajiya Hawwa'u Abubakar Esfawa da ko da kuma Hajiya Kyauta Black. Kuma ba zuwan su kawai ba, sun zo da gudunmawar kuɗi zunzurutu naira miliyan 1, da fatan Allah ya saka mata da alkhairi, ya saka musu da alkhairi baki ɗaya. Sannan ƙari ga gudunmawar da aka karɓa zuwa wannan lokaci, akwai su Alhaji su je ɗaki takwas ya yi da gudunmawar naira 50,000. Hajiya Maryam Garba ta yi da naira 20,000. Hajiya Kyauta Yahaya naira 10,000. A Justice Kulu Isa Aliyu, wanda na sanar cewa ta suka kasance tare da mu amma ta yi tafiya, ta turo wakilcin hodin nata da kuma gudunmawar kuɗi naira 40,000. Haka ma Hajiya Binta Kabiru Balarabe, sakataren gwamnatin jihar Zamfara, to ba ku rubuta abin da ta baya ba, ya an sanar sai a kawo da domin masana. To kamar yadda muka ci gaba da sanar da ainihin domin da ke ne tare da mu, Hajiya ne turare da suka da ka rubuta, lokaci na tafiya. Ban sai in ba ku daga baya.
Tsakanin maza da mata, su waye suka fi shan wahala a sha'anin tsaro? Ko shakka babu, daga ji ka san cewa maza ne suka fi shan wahala a sha'anin tsaro ba mata ba. Amma saboda rashin tunani da rashin adalci da sanin ya kamata irin yan uwa mata, wasu ne suka fi shan wahala a sha'anin tsaro ba maza ba. Kila ko suna cikin gida ko da yake dafa wannan, kinga wancan, soya wancan, ɗauko wancan, kankanta wancan, ke wance ke ɗauko min wullata. Ko da yaushe aiki suke na a cikin gida, ba fita waje suke yi ba, amma duk da haka suke da bakin cewa su ne suka fi ta'azzara a cikin wannan sha'ani. Rashin ma me ake cewa tsaro? A taƙaice ba aka ce tsaro ana nufin ba da cikakkiyar kariya ga mutane, dukiya a ƙasa da duniya baki ɗaya. Tsaro ya fi abinci muhimmanci ga rayuwar ɗan adam. Shi yasa ko da Annabi Allah Ibrahim alaihi salam kafin ya roƙi abinci sai da ya roƙi abinci saboda tsaro. A lokutan da a ƙasa ake zuwa Maka, amma a yau ba Maka ba, ko an ka baka ne zuwa a ƙasa. Yanzu lokaci yayi da zan fara garawo muku, zazzago muku zafafan gamsassun hujjoji na da ke nuna cewa maza ne suka fi ta'azzara a cikin wannan sha'ani. Dalili na na farko shine rashin isassun gonaki. Wannan tana ɗaya daga cikin manyan hujjoji na da ke nuna cewa maza ne suka fi ta'azzara a cikin wannan sha'ani, saboda rashin abinci. Wani tashin hankali ne kuma na ba mu da hanyar samun abinci da kauce ruwa, saboda taken jihar mu ma noma shine abincin kawo. To ina noma ba tsaro? A ƙauyuka ne ake samun manomi da ke noma sama ga buhu 100 a gona guda, amma ya koma baya noma buhu 3 ga gona uku, saboda yanzu babu gonaki a ƙauyuka, sai kunya kawai suke yi. Kin ko san kunya ba sa kashe kunya. Wannan asarar maza ta shafa ko mata? Ke kin san mace ba ta Cima riɗi, gyaɗa da sauran kayan gona ba. Dalilin na nan shi ne zulumi da fargaba wajen tafiye-tafiye. Ita ma wannan babbar matsala ce da take ci wa maza tuwo a ƙwarya. Kowane namiji matuƙar yana cikin ƙoshin lafiya, burinsa shine fita ya nemo abin sanyawa a bakin salati. Wannan gaba ta fi shafuwa mazaje masu yawon cin kasuwanni. Bari ya ba da misali a nan jihar ta Zamfara. Ranar Litinin miji ke je cin kasuwar Gusau, Talata ya je Mafara, Laraba ya je Wanke, Alhamis ya je Shinkafi, Juma'a ya je Ruwan ko Marayo, Asabar ya je kasuwar Daji, Lahadi kuma ya je kasuwar Jangebe. Duk waɗannan kasuwanni ne da musamman mutanen ƙauyuka ne ke cin su a kowane sati. Inda tashi hankali yake, sai kana cikin kasuwa za ka ji an ce ai ga sunan, ga sunan, nan za ka shiga zulumi da tashi hankali. Sai kuma a wancan lokaci kuna makwabta kuna magana a ya ce da kayan jiru. Na sani abokin muhawara ta za ta ci su ma suna tafiye tafiye, amma abin da muka sani, tafiyar mace ba ta wuce daga Gusau zuwa Kagara, wajen kai gana shi ma kuma gara. Dalili na uku shi ne azabtarwa. A nan ina magana tsakanin wahala da kunci da ake sha hannun waɗannan ɓata domin sanannen abu ne cewa duk lokacin da suka kawo hari, waɗanda aka kashewa da raunata maza ne ba mata ba. In kuma suna son su yi garkuwa da mutane, to za su da maza ne a kafa hanyar da suke su, yayin da su kuma mata sama babura ko motoci ake ɗaukar su, kuma maza ne ake ɗaurewa hannuwa da ƙafafuwa. Ke ba a cikin mutane ba ko cikin dabbobi, mazan shanu sun fi shan wahala da hukuma sama ga nagge. Kuma shin kin san ko da sun kama mutum, ko abun nan ne da Bahaushe ke cewa cikin ƙarfin wai aka je bakin rijiya, ma'ana ba ita suka so su ɗauka ba, sun fi son mahaifinta, mijinta ko ɗan uwanta. Za ki yarda da ni, la'akari da duk wasu manyan malaman addini, sarakuna, 'yan siyasa, jami'an tsaro da aka yi garkuwa da su, kashi 95 a cikin 100 maza ne ba mata ba. Dalili na uku shine rashin samun wadataccen bacci. Masana sun tabbatar da cewa daga cikin mutane da su saurin kamuwa da cututtuka su ne waɗanda ba sa samun isasshen bacci. Duk yadda suke fama da wannan tashi hankali, an sani babu maganar samun wadataccen bacci gare su, domin da zarar maraice ya yi, maza za su tattara komatsansu su nufi iccen kuka, ba shi ba gida sai kiran ku. Tambaya a nan shine, shin duk wanda ya kwana saman kuka, shin kwana ya yi ko kuma ya kwana kuka? Dalili na na shine tarbiyyantar da wasu a bisa wannan mummuna hanyar. Waɗannan 'yan ta'adda sun fahimci cewa su kadai ba za su iya kaiwa ga abin da suke so su cimma ba. Wannan dalilin ne yasa suke yawa da wasu ko da ba da son ransu ba. Masu girma alƙalan muhawara da masu sauraro na, shin waɗannan da ake horarwa maza ne ko mata? Dalili na shida shine asarar dukiya da lalata ta. Babu shakka ko kwankwanto akan barayin shanu da ake cewa gayu. A wasu yankuna gwamnati ta yan ta'adda sun lalata tare da salwantar da biliyoyin kuɗi da ababen miliyoyin nairori a duk lokacin da suka samu kayi, bayan koron mutane da dabbobi, suna ƙwace kuɗi da ɓalla shaguna da kwana uku da reno abinci. Duk waɗannan asarar maza ta shafa ba mata ba. Ya ku masu kare iyaye na mata, ina so ku sani ba wai ni kada ke goyon bayan cewa maza ne suka fi ta'azzara a cikin wannan sha'ani. Tun daga mai girma shugaban kasa da masu girma gwamnoni da shugabannin ƙananan hukumomi sun yarda cewa maza ne suka fi shan wahala, saboda suna yin muku adalci ga duk abin da ya shafe su. Idan za a raba gwamnati sosai ka ga mata a ciki, amma a wannan harka ta tsaro ban taɓa ji ko gani an saka mace a matsayi mai ba da shawara, minista, darakta ko kwamishinan tsaro ba. Muna da masaniyar cewa gwamnati ta yi rundunoni kamar su Operation Hadarin Daji, Sharar Daji, Jirita, Operation Haba Maza, Operation Walƙiya da dai sauransu. Ba mu san wata kore a cikin jagorori sai dai Operation Sharar Titi. Daga ƙarshe ina roƙon ga Allah madaukakin sarki ya ba mu zaman lafiya a cikin ƙasata. Daga ƙarshe ina roƙon ga Allah madaukakin sarki ya ba mu zaman lafiya a cikin jihata, ƙasata da duniyar musulmi baki ɗaya.
Amin ya rabbal alamin. A Hausance kenan, kuma a takaicin takaitawa, ɗaya daga cikin ɗalibai ya fassara mana irin muhawarar da aka gudanar dangane da cewa
Mutuncin ku wanda kuka fi buƙata da za a kare muku. Mareta gwamnan jihar Zamfara, Mareta mataimakin gwamna, masu girman alƙalai, iyayen mu sarakuna, malaman addinin musulunci, 'yan siyasa, jami'an tsaro, masu girman alƙalan muhawara, abokan muhawara, sauran mahalarta maza da mata, ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Wato assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Suna na Hauwa Aliyu Nasko daga Madrasatul Ukhuwatul Islamiyya. Na tsaya ne a gaban ku domin ba da kariya ga 'yan uwana mata. Ga wannan muhawara mai taken, shin tsakanin maza da mata su wane suka fi shan wahala game da sha'anin rashin tsaro? Ko shakka babu, mata ne suka fi shan wahala, saboda Zawarawa. Wannan kalma ta zawara kalma ce mai cike da kuna ga zuciyar duk wata mace a duniya, saboda ba macen da ke so a kira ta da suna zawara, sai dai mace kawai kama take wai kwana bayan sarakuwa. Kai ma ka sani waɗannan 'yan ta'addan sun mai da dubban mata zawarawa ta hanyar kashe musu mazajensu. Wai ma kun ko san irin tsanani, raɗaɗi, zugi da tashin hankalin da mata ke shiga idan aka hana su auren wanda suke so? To balle ma a ce ta aure shi cikin gidanta, cikin ɗakinta, saman gadonta, kuma gabanta a harbe shi. Wai a ce ya fi ta jin ciwo bayan shi ya riga ya tafi. Na biyu, ɗaukar ɗawainiya ta yau da kullum. Lallai kamar yadda kace rashin abinci matsala ce babba ga mai zaman kanta. To sai dai ku sani, ku maza ku ne Allah ya ɗaura ma ɗawainiyar ciyar da mu. Domin ita ƴa mace tana da wasu manyan ginshiƙai guda huɗu. Kowane ɗaya daga ciki mai ba da kariya ne ga lafiya da mutuncinta. Kamar dai kujerar da kake zaune a kanta. Ƙafafuwa huɗu wanda ma'anarsu tana nufin uba, ɗan uwa, miji, sai kuma gwamnati. Kenan idan ta rasa ɗaya daga ciki sun koma uku, ma'ana kin shiga uku. Na uku, samun marayu ko in ce yara ƙanana. Ita ma wannan matsala tana da cikin hujjojin da ke nuna cewa mata sun shiga halin kunci da damuwa game da sha'anin rashin tsaro. Ko shakka, domin wannan ta'addanci ya fi kamari a nan yankin arewacin Najeriya, wanda bincike ya nuna cewa duk duniya babu wanda ya fi ku yawan aurace-aurace. Za ka samu namiji ɗan shekara 30 da mata uku, kaga ko duk shekara sai an masa haihuwa, ko da sai shekara 40 gidansu ya kusa yawan wata mazaɓa ko in ce rumfar zaɓe. To irin wannan namijin an zo dare ɗaya an kashe shi, ya bar ki da 'ya'ya tara da cikin wata 9, ya za a ki ba shi ya tara? Daga ƙarshe duka waɗannan yaran kulawarsu za ta koma hannun iyayensu mata, domin babu wanda zai kula miki da su a cikin dangin miji. Sai sun ga wasu za su tsaya sai ki ji suna faɗa auren mu ne. Na huɗu, cin zarafi. A ko ina aka ce an ci zarafin ƴa mace, ana nufin an keta mata alfarma. Wallahi, tallahi, billahi, ƙara a ce an kashe mace dangin ta da ƴan uwanta su san cewa ta mutu, da a ce tana hannun 'yan ta'adda. Hausa Fulani kowa ya san cewa ba sa barin 'ya'yansu mata su je yawon banza, bare ma a ce sun kwana wani wuri. Sannan kai ka wace 'yan ta'adda sun hore za fyaɗe, sai dai mata, ba babba ba ƙarama. Mace nawa ce ta samu ciki a hannunsu? Mace nawa ce suka fyaɗe a gidan aurenta? Duka wannan duka baƙin ciki ne, duk abin da za a baka a duniya ba za ka taɓa mantawa da shi ba. Ko a baya bayan nan an samu matar da ta rasa ranta sanadiyyar baƙin cikin abin da aka wa 'yarta. Na biyar, rashin sanin matsayin ki. Abin da nake so in ce a nan, wadda ta tabbatar an kashe mata miji, ta san sunan ta mara miji, ta san kwanakin adadin irinta. To amma wadda aka kawo hari mijinta ya tsere ba a gan shi ba, ba a ga gawarsa ba, to wannan bata san matsayinta ba. A irin wannan halin ne wata ke faɗawa bala'i da ya fi wannan da sai da ƴan zuciyarta ta kama limamin 'yan ta'adda, wato boka, ya mara ƙasa ya ce mata baba wani yana nan gabas, dawowa zai. Kaga wannan ta fi kowa asara, ba ta ga tsuntsu ba ta ga tarko sai tarkon shi ɗan da ta faɗa. Daga ƙarshe ka rufe da cewa hankalin duniya ma ya fi tashi idan aka ce an ɗauki matan mu. Ɗauki lissafi da 'yan matan Chibok, 'yan matan nan 'yan biyu na nan Gusau, da ma labarin ɗalibai mata na garin Jangebe, da ma na bayan nan matan Fufore ɗiyan tsohon a kan tajan. Daga ƙarshe da wasu su, daga ƙarshe ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu zaman lafiya a nan ƙasa ta, jiha ta, da ma duniyar musulmi baki ɗaya. Na
Ɗaya. Wani ma abun da yake cewa tsaro da zaman lafiya su ne farin cikin rayuwa. Shi kuwa adalci shi ne mafi ƙarfin kowace runduna. Ya ku 'yan uwana, daga cikin manufofin shari'o'in ƙoli gaba ɗaya akwai tsarewa talakawa manyan abubuwa guda biyar kamar haka: addini, rayuwa, hankali da ilimi, mutunci da kuma dukiya. Shi yasa addinin mu na Musulunci ya hana wani ya taɓa dukiyar wani ta wasu hanyoyi kamar haka: sata, rashawa, zalunci, gululi, wato satar kuɗin gwamnati, sayan kayan sata, ƙwace da sauransu. Tsaro da zaman lafiya suna samar da ababe kamar haka: salama, natsuwa, yawaitar arziki, 'yan uwantaka cikakka, tsare alfarmar juna, ba da haƙƙoƙa, samun cikakkiyar soyayya. Shi kuma rashin tsaro yana haifar da ababe kamar haka: tsoro, yunwa, tashin hankali, barin mutane kara zube, fitina, ɓarna, talauci da sauransu. Menene maganin matsalar rashin tsaro? Maganin wannan cuta da ta addabi duniya wani nauyi ne da ya wajaba a kan ɗaiɗaikun al'umma da kuma gwamnati. Waɗannan ɓangarora guda biyu ya kamata الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. Wannan umarni ya shafi dukkan shugabannin gwamnati masu zartarwa, tun daga mai girma shugaban ƙasa, masu girma gwamnoni da shugabannin ƙananan hukumomi. A ƙarƙashin wannan aya da ire-irenta za mu fahimci ababe kamar haka. Na ɗaya, tabbatar da tsaron waɗancan ababe guda biyar da na ambata. Na biyu, yin adalci ga talakawa na kowane ɓangare. Na uku, riƙon gaskiya da amana. Na huɗu, tsaida kisasi da haddi ga duk wanda ya kamata a tsaida mai komai matsayinsa. Na biyar, nisantar zalunci da fuskantar azzalumai. Na shidda, hanawa da kuma yaƙar gululi, wato satar kuɗin gwamnati. Na bakwai, yaƙar cin hanci da rashawa, yaƙi na haƙiƙa. Na takwas, tattalin ƙarfi tun daga ƙwararru, haziƙai, isassun jami'an tsaro da kuma samar musu da ingantattun kayan aiki na zamani tare da kula da dukkan haƙoƙansu da kuma bibiyar aikinsu ta wurin shugabanni. Na tara, jingina kowane al'amari ga ma'abutan shi. Na 10, wanda duk aka ɗora wa aiki a bibiye shi. Na 11, yin fito na fito da kayan maye. Na 12, neman shawarwari masana ƙwararru jami'an tsaro, neman shawarwari masana ƙwararru game da sha'anin tsaro da kuma ya aiki da ita. Kuma ya kamata mu sani cewa ba wai mai girma shugaban ƙasa ba, masu girma gwamnoni ko shugabannin ƙananan hukumomi ba, su ma fa sauran ɓangarorin gwamnati sai sun goyi baya, tun daga majalisar dattawa, majalisar wakilai, majalisar dokoki ta jihohi, masu martaba sarakuna, shugabannin addini, alƙalai da lauyoyi, 'yan siyasa da 'yan jarida. Na biyu, ɓangaren ɗaiɗaikun al'umma, su ma ya zama wajibi su tashi tsaye su taimaka domin samar da zaman lafiya a cikin al'umma ta wasu hanyoyi kamar haka. Na ɗaya, barin dillancin kayan maye. Na biyu, barin odar makamai zuwa miyagun mutane. Na uku, nisantar sayan kayan sata da na ƙwace. Da ƙarshe zan rufe da cewa su ma fa tun daga iyaye, malamai na Arabiya da na boko, maƙwabta, ɗalibai, matan aure, samari, direbobi, masu gadi, ƙungiyoyin sa-kai, kowa ma yana da gudunmuwar da zai iya bayarwa ta magance wannan matsala ta rashin tsaro wadda muke a cikinta, wadda ta taɓa addininmu, jin daɗinmu, rayuwarmu, tattalin arzikinmu, ta jefa mu cikin fitina, rashin kwanciyar hankali, yunwa da koma bayan ilimi. Ina roƙon Allah Madaukakin Sarki ya kawo mana ƙarshen wannan matsala.
Wato Malama Abun Fatan kenan, ɗaya daga cikin ɗalibai kenan suka ga gabatar da nasu dalilai na irin matsalar tsaro da ake fama da ita a wannan jiha da ma ƙasa baki ɗaya. Muna roƙo dukkanin waɗannan hujjoji.
Imam Hassan bin Sulaiman al-Asadi ɗalibin Imam Asim al-Kufi, shi kuma Asim ɗalibin Abu Abdurrahman al-Sulami ne, shi ne Abdullahi bin Habib, shi kuma ɗalibin Sayyidina Ali bin Abi Talib ne. Sayyidina Ali bin Abi Talib ɗalibin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gare shi ko wannan riwaya. Da haka daga cikin wannan riwayoyi guda 20 saura 19 wanda shi kuma na tabbata a wannan makaranta tana cikin karance-karancen da ake yi bayan Imam Warshu da Qalun da Susi da Hafsu Duri Abu Amr, sannan da Qunbul da Bazzi da Imam Hisham da Ibn Zakwan da Khalaf da Khallad da Hafsu da wanda muke yanzu da Shu'bah bin Ayyash, sai kuma Khalaf da Khallad da Idris da Ishaqa, Rahu da Ruwasu da Ibn Jammaz da Ibn, duka waɗannan ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka waɗannan ɗalibai an ba ku sansanin wannan riwaya, malamin ku ya san wanda ya koya masa, shi ma malamin sa ya san wanda ya koya masa har zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan a ƙasashen Larabawa ne za a ba ku takarda ta ijaza zuwa ga malaman ku, amma a nan Najeriya ba mu fara irin wannan ba, amma ana nakalta muku cewa malamin ku da ya karantar da ku ya ba da izini ku karanta Alƙur'ani saukar da ku. Muna fatan Allah ya karɓa muku tare da mahaifanku baki ɗaya da malamanku. Allah ya saka muku kowa da kowa da alkhairi. Idan na karanta sai ku ansa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين.
الرحمن الرحيم.
الرحمن الرحيم.
مالك يوم الدين.
مالك يوم الدين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
اهدنا الصراط المستقيم.
اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم.
صراط الذين أنعمت عليهم.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ألف لام ميم.
ألف لام ميم.
ذلك الكتاب لا ريب.
ذلك الكتاب لا ريب.
فيه هدى للمتقين.
فيه هدى للمتقين.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك.
وبالآخرة هم يوقنون.
وبالآخرة هم يوقنون.
أولئك على هدى من ربهم.
أولئك على هدى من ربهم.
وأولئك هم المفلحون.
وأولئك هم المفلحون.
صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم.
اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم. Allah ka ba mu lafiya. Allah ka ba mu zaman lafiya. Allah ka zama da ƙasar mu lafiya. Zaɓen da ke tafi, Allah ka sa a yi shi lafiya. Allah ka sa a ƙare lafiya. Allah muna roƙonka, Allah ka taimake mu, ka gafarta mu uwayenmu da malamanmu. Allah muna roƙonka dukkan musulmi waɗanda suka rasu, Allah ka yi musu rahama. Ya Allah ka yaye mana wannan musiba. Alqur'ani. اللهم صل على محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Shine sai gabatar da karatun sauka ga mahaddata 42 na waɗannan makarantu, 24 maza, 18 mata, wanda kuma kan gayyato Dr. Ayub Muhammad Kaura, wanda shi zai gabatar da karatu sauka ga waɗannan ɗalibai 42 wannan duka da su zuwa da Alƙur'ani mai girma. Sai dai muna roƙon masu ɗaukar hoto da Allah sai an kai haƙuri an gurgusa domin a ba su dama nan zai zauna. Sai dai kun san yadda za a yi daga can sai a sa hikima ta ɗauka ɗauka.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة.
إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة.
وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا.
وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا.
وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية.
وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية.
يرجون تجارة لن تبور.
يرجون تجارة لن تبور.
ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله.
ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله.
إنه غفور شكور.
إنه غفور شكور.
والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق.
والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق.
هو الحق مصدقا لما بين يديه.
هو الحق مصدقا لما بين يديه.
إن الله بعباده لخبير بصير.
إن الله بعباده لخبير بصير.
ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا.
ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا.
فمنهم ظالم لنفسه.
فمنهم ظالم لنفسه.
ومنهم مقتصد.
ومنهم مقتصد.
ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله.
ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله.
ذلك هو الفضل الكبير.
ذلك هو الفضل الكبير.
Barka da zuwa ba, ina ba shi haƙuri kuma yana yi barka da zuwa wajen ga mai ɗakin shi Hajiya Kulu Muhammad Abubakar kuma da ke ɗaliba ce a wannan makaranta, ita ma ta aiko da ₦10,000. Dr. Ali Sani ɗan masanin Jangebe ya ba da ₦10,000 a ba ga ɗalibai da suka yi muhawara, namiji da mace kowane su 5,000. Haka ma akwai Hajiya Lumina Baba Gusau, a sarauniyar Gusau, ta aiko da gudun mota ta kuma ta ba da gudun mota ta ₦200,000. Haka ma Hajiya a Excellency Hajiya Hauwa Ibrahim Wakala Muhammad, sarkin malaman Gusau, ta aiko da ₦20,000.
Shi ma wakilin shi ke wakilta. Masu girma, manya-manyan baƙi da shugabanni da sarakuna da malumma da ke wannan wuri, ina mana sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kamar yadda aka gabatar, Wannan makaranta da muka haɗu a wannan wuri domin shaida walimar wasu daga cikin ɗalibanta, wannan makaranta na daga cikin tarihinta a taƙaice, makaranta ce da take ƙarƙashin cibiyar Abdullahi Gwandu ta Musulunci, wadda Imam Ahmad bin Umar Kano make jagoranta. Wannan makaranta mai sunan Madrasatul Ukhuwatul Islamiyya an assasa ta ƙarƙashin jagorancin shi malam a shekara hijira 1302, wanda ya daidai da miladiya 1981. Yana daga cikin manufofi, musamman muhimman manufofi na assasa wannan makaranta shine hidimta wa ilimi da kuma karantar da 'ya'yan al'umma aƙida ta ƙwarai da kuma saƙafa ta musulunci. Wannan makaranta bayan assasa ta, ta fara da ɗalibai 15, wanda cikin iyawar Allah subhanahu ta'ala a yanzu tana da sama da ɗalibai 3,000, tana da sama da ɗalibi 3,000 a cikin waɗannan makarantu. A yanzu da muke magana, sama da ɗalibi 2,000 sun kammala sauka a cikin wannan makaranta da kuma haddace Alƙur'ani, wanda mafi yawansu ɗalibai ne wasu muhajirina da waɗanda suke a cikin garuruwa na wannan jiha mai albarka, kuma an gabatar musu da shaida ta kammalawa. Wannan makaranta na daga cikin ci gabanta ta faɗaɗu, ta yi rassa a cikin wannan gari namu mai albarka, har ya kai tana da sama da ɓangarora guda tara a cikin wannan ƙaramar hukuma ta Gusau, banda rassa da take da su a cikin yankuna na ƙananan hukumomi da kuma wasu jihohi da suke cikin wannan yanki namu. Kamar yadda gashi nan a cikin littafi, wannan makaranta mai suna Ukuwatul Islamiyya, a ƙarƙashinta aka samar da makarantar hadda wadda ake kira Far'u Tajwid. Bayan nan aka samar da makaranta a unguwar Dallatu mai suna Madrasatu Ibn Abi Zaid. Sannan a samar da makaranta a gangaren Mai Gemu mai suna Madrasatu Imamu Muslim. Har wayo ƙarƙashinta aka samar da makaranta a nan Barakallahu mai suna Madrasatu Imam Abubakar Kano ma, da ma makaranta wadda ke can wajen Karma wadda ake kira Wadata Islamiyya. Da Damba tana da makarantu guda biyu, Madrasatu Sa'id ibn Musayyib a Sabon Gari, da kuma cikin garin Damba akwai makaranta mai suna Madrasatu Ibn Qayyim. A ɓangaren baƙi waɗanda ba 'yan gida ba, wannan makaranta tana da sashe na musamman na baƙi masu hijira wanda sun fi ɗalibi 800 a cikin wannan wuri. A nan suke kwana, a nan suke karatu, kuma a haka suke amfani da dama kamar yadda a bayan su faɗaɗa karatukansu, wanda zuwa yanzu muna da ɗalibai waɗanda sun kai kowane mataki na rayuwa na karatu cikin taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. Har yau wannan makaranta tana da ɓangarora da suke ƙarƙashin kulawarta, irin Kulliyatu Zahra, wanda ƙarƙashin wannan cibiya da malam ke jagoranta take tsara makarantar da kula da gudanarwarta. Duka mambobin wannan cibiya ke kula da wannan. Akwai makaranta da ake kira Ukuwa Academy, ita ma cikin wannan wuri a yi karatun zamani da kuma karatun koyon Larabci. Akwai makarantu rassa irin garin Kanoma, irin garin Furfuri, irin garin Ɗan Jikko da ke jihar Katsina, da kuma makarantu da muke da su a yankuna da dama kamar yadda na ambata. Wannan, yan uwa, a taƙaice tarihin wannan makaranta, wanda cikin taimakon Allah a wannan karon ga shi mu haɗu domin gabatar da walimar saukar ɗalibai sama da 200 ko 300, da wasu da suka haddace wani Alƙur'ani da waɗanda suka haddace wani yanki nashi. A gurguje, kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar a takardar da ke yawo ga hannun manyan baƙi, wannan makaranta tana da wasu buƙatu na musamman waɗanda aka nemi a gabatar da suwa kamar yadda aka gabatar. Na daga ciki kammala wasu azuzuwa a ɗaya daga cikin makarantun da muka ambata wadda ke garin shiyan Damba. Ajujuwa guda uku ne an fara, an kai head course, ana buƙatar a kammala su. Haka ma a nan unguwar Dallatu. Haka ma wannan makaranta tana da buƙatar kasancewa ajujuwa da ke can ɗalibai ne wasu muhajiri ne da kayansu da abincinsu da komai na suke zaune.
Kuma wannan makaranta ce ta matan aure, da wannan ake buƙata a fitar da su. Cikin haka a samu gida a nan makwabta wanda aka yi ma kuɗi naira miliyan 3. Muna nema ga bayan Allah wanda Allah ya ba iko ya saye mana ya yi waƙafi a gare shi. Haka ma wannan makaranta, kasancewar makarantun suna da rassa da dama a cikin garin nan, akwai buƙatar abun hawa domin zirga-zirga, shi ma muna buƙata daga 'yan uwa mahalarta. Haka ma ba da taimako ko gudunmuwar abin da duk ya sauƙaƙa domin gudanar da tafiyar da wannan makaranta. Na daga ciki muna buƙatar samar da daɓe ko kuma interlock a wannan makaranta da ke makwabtaka da wannan ta yara, kasancewar idan damuna ta kama fili yana cika da ruwa, iyayen yara sai da sun gani. Kamar yadda a filin gaba mai kallon gabas na wannan makaranta ta hadda akwai shaguna da aka shata, wanda an yi wannan tunanin domin samar ma makaranta abin dogaro da kai. Shi ma muna neman gudunmuwa daga 'yan uwa domin dai mu haɗu mu magance wannan matsala da waɗannan makarantu suke fama da shiya, da kuma ba da gudunmuwa ga 'ya'yanmu, 'ya'yan al'umma, domin samun walwala da natsuwa a cikin abin da ake yi na karatu don kuma taimakon addinin Musulunci. Zan tsaya a nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Daraktan da ke kula da makarantun da ke ƙarshen wannan cibiya kenan, Dr. Abdullahi Ahmad Umar Kanoma, ya gabatar da bayani akan makarantun da ke ƙarshen wannan cibiya ko kuma waɗannan makarantu na Ukhuwatul Islamiyya. Abu na gaba shine gabatar da karramawa ga wasu al'umma da suke ba da gudunmuwar taimakon addinin Musulunci da ma taimakon al'umma. Kuma wanda za su gabatar da waɗannan karramawa, na'ibi na ɗaya na masallacin Juma'a Umar bin Khattab, kuma shugaban kwamitin da'awa na wannan cibiya ta Abdullahi Gwandu Musulunci, Dr. Rabiu Shehu, da kuma jami'in hulɗa da jama'a na wannan cibiya, Malam Yakubu Ya Mafara. Kafin isowar su a wannan wuri, lokacin da dokta ke gabatar da jawabi, na lura da isowar Honorable Aminu Jelani Sabon Beji Gusau, ɗan takarar dokoki ta Gusau ta ɗaya a ƙarshen tafiyar APC, da sauran muhimman mutane. Muna musu barka da zuwa, dokta da malam.
To, kafin mu yi walima, mukan karrama wasu bayin Allah waɗanda suka yi wani aiki na fice don ɗan ƙarfafa masu gwiwa da kuma koyi da su. A baya mun yi karramawa daban-daban. Akwai lokacin da muka karrama wasu bayin Allah waɗanda suka kafa makarantu masu zaman kansu na boko, wato nursery and primary school. La'akari da wancan lokacin wasu mutane sun mamaye wannan ɓangare, in uwa musulmi an basu a baya. To aka karrama musulmin da suka yi irin waɗannan makarantu domin a ƙarfafa musu gwiwa. Haka nan akwai sanda muka yi wata karramawa ta 'yan uwa waɗanda suka kafa sana'o'i, tun daga sana'a abinci, walda, shaguna da yi don ƙarfafar 'yan uwa ga kasuwanci. Mun taɓa wata karramawa wanda muka karrama 'ya'yan da suka raya makarantun iyayensu. Mahaifi malami na addini ya wuce, 'ya'ya sai su wace su kama kasuwanci da wasu hidimomi, a kyara makaranta ta mutu. To sai muka karrama 'ya'yan da sun riƙe makarantun iyayensu. Hakanan mun taɓa wata karramawa wadda muka karrama mawallafa littattafai, tun daga littattafai na Larabci, littattafai na Turanci, littattafai na Hausa na ɓangarora daban-daban, domin ƙarfafa 'yan uwa ga abin da ya shafi wallafe-wallafe. A wannan shekarar sai muka ga babban abin da muke fuskanta ƙalubale na tsaro, tsadar sha'anin rayuwa, sai ya zama al'umma tana da buƙatar a tallafa mata wajen ci gaba. To shi yasa karramawa mu ta wannan shekarar ya kasance za mu karrama wasu bayan Allah da suka yi fice wajen ba da gudunmuwa a wajen ci gaban rayuwar al'umma. Da muka yi wannan shawarar, an kafa kwamiti na mutum takwas, inda kwamitin nan ya ɗauki tsawon lokaci yana tsare-tsare ganin cewa ya za a yi
A zaƙulo irin waɗannan mutane waɗanda za a karrama. Daga ƙarshe, wannan kwamiti ya samu al'umma da dama waɗanda sun yi ayyuka masu yawan gaske wajen taimakon al'umma ta ɓangarori daban-daban, tun daga abin da ya shafi gina makarantu da masallatai, da abin da ya shafi gyara ko gina wa bayan Allah gidajen zama, tallafa wa ƙungiyoyi da kwamitoci na addini da ci gaban al'umma da kuɗaɗe da shawarwari. Mutanen da sun yi fice wajen taimaka ma al'umma da abinci ɗanye da dafaffe a wannan lokacin. Mutanen da sun yi fice wajen ɗaukar nauyin majinyata, a kai su asibiti, a saya musu magani da kuma tallafa musu da abinci. Hakanan mutanen da sun assasa ma'aikatu da cibiyoyi waɗanda sun ɗauki al'umma da dama suna ba su aiki, duk wata al'umman nan suna samun abin kula da iyalinsu. Hakanan cikin ayyukan da muka gano mutanen nan sun yi, akwai ginawa da tallafa ma marayu na gina gidajen marayu, tallafa wa marayu da abinci, tallafa musu da abin da ya shafi ilimi. Hakanan kuma mun samu cikin ayyukansu akwai gina toilet toilet, ya zama akwai buƙatar toilet sai ya zama an gina shi. Hakanan akwai wanda sun gina bus stop, wurin da al'umma ke shiga mota suna shan rana ko ruwa, sai kawai wani bawan Allah ya ga bari a gina wurin da in jama'a suka zo za su zauna cikin inuwa suna jira. Hakanan kuma tallafawa da abinci lokacin Ramadana da lokacin sallah. Hakanan kuma ba da ragunan layya a lokacin sallah babba. Hakanan sama ma matasa aiki a cibiyoyi na gwamnatin tarayya. Akwai waɗanda sun ɗauki al'umma da damar gaske, sun samu su aiki a civil defense, sun samu su aiki a police, immigration, EFCC. Hakanan kuma abin da ya shafi FCET da sauran dai makarantu. Hakanan kuma akwai waɗanda sun ɗauki nauyin koyar da sana'o'i ga al'umma, a ɗauki mutane a biya kuɗi a koyar da su sana'o'i don dogaro da kai. Hakanan kuma tallafawa almajirai da abin da ya shafi abinci da sutura da gyara musu wurin kwana, ba su shimfiɗu da makamancin wannan. Hakanan kuma ba da jari ga al'umma maza da mata, ya zama za a ba da jari wanda wannan jarin zai tallafa wa su mutane wajen ya za su dogara da kansu. Waɗannan bayan Allah da za mu faɗa a halin yanzu sun ba da gudunmawa daban-daban. Saboda ƙarancin lokaci, maimakon mu ambaci wane mu ce ga ayyukansa, shine na tsakuro ayyukan a dunkule. Sannan tsakani da Allah, kamar yadda faɗa, mun same su da yawa. Akwai wasu al'umma mun aje su gefe ba don ayyukan suna ƙanana ba, ayyukan na manya, illa dai saboda ya za a yi a tace waɗanda za mu faɗa yanzu. Wallahi akwai wanda gudunmuwarsu ta fi ƙarfin waɗannan, amma dai saboda wasu dalilai sai ya zama su mun aje su gefe. Mutane da za mu karama yanzu akwai mutum 18. Muna da maza guda 13, muna da mata guda biyar. Idan aka haɗa zai ba mu 18. Daga cikin wanda za mu karrama akwai waɗanda sun riga sun rasu, sun koma ma Allah subhanahu wa ta'ala, amma sun ba da gagarumar gudunmuwa wanda yake wasu sanda suna da rayuwa ba a ma san irin ayyukan da suka yi ba sai da suka rasu. To wannan karamawar tamu ta shafi masu rayuwa da kuma waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi rayuwarsu. Za mu fara da na farko. Tsarin mu ba mun zaɓi wanda ya fi kowa ba ne, a'a, yadda dai rubutun ya zo kawai haka ne. Na farko muna da Alhaji Aminu Aliyu Mafara, Alhaji Aliyu Mafara wanda ke samun Gusau. Akwai Alhaji Hassan Buhari Tafi da Maradun, akwai Alhaji Adamu Ibrahim Gusau, akwai Alhaji Garba Umar Gusau Tafi da Maradun, a Tafidan Mayana akwai Alhaji Ahmad Garba, Alhaji Garba Ahmad Gusau. Wa'annan mutane biyar sai su fito, ko su ko wakilansu: Alhaji Aminu Aliyu Mafara, Alhaji Hassan Buhari Tafi da Maradun, Alhaji Adamu Ibrahim Gusau, Alhaji Garba Umar Gusau Tafi da Magani, Alhaji Garba Ahmad Gusau. Zan ba Malam Yakubu Yaya Mafara na to wa za mu gayyato ya ba su. To, mai girma wakilin mai daraja gwamnan jihar Zamfara sai ya taso ya ba da wannan karramawa da wannan bayan Allah: Alhaji Aminu Aliyu Mafara, Alhaji Hassan Buhari Tafi da Maradun, Alhaji Adamu Ibrahim Gusau, Alhaji Garba Umar Gusau Tafi da Magani, da Alhaji Garba Ahmad Gusau. Ina Alhaji Aminu Aliyu Mafara, ko shi ko wakilin shi? To, ga Malam Yakubu Yaya Aliyu Mafara. Sai Alhaji Hassan Buhari Tafidan Maradun, mai daraja wakilin gwamnan jiha Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun tare da Malam Ahmad suke bayarwa. Sai Alhaji Adamu Ibrahim Gusau, Alhaji Adamu Ibrahim Gusau, Alhaji Adamu Ibrahim Gusau, ko shi ko wakilin shi. Na'am, sai na gaba Alhaji Garba Umar Gusau Tafidan Magami, Alhaji Umar Gusau Tafidan Magami. Alhaji Garba Umar Gusau Tafidan Magami. Sai Alhaji Garba Ahmad Gusau, Alhaji Garba Ahmad Gusau, Alhaji Ahmad Garba Gusau. To, mai daraja wanda
A can baba, baba yi can baba.
Sai Injiniya Abubakar Magaji Gusau, Injiniya Abu Magaji, ko shi ko a wakilin Injiniya Abu Magaji. Dr. Hanafi Musa Moriki yana karɓar, wakilin shi na karɓar karamawanci daga mai girma Bana Gamaru, MD na Bitcoin.
Ga nan bayan ka.
Yawa, ga yanin zai karɓi karamawarsa daga mai martaba Bana Gamaru Alhaji Abubakar Mai Gari, Allah ya saka da alkhairi. Sai Alhaji Salisu Umar Duki, Alhaji Salisu Umar Duki. Mutane na gaba Alhaji Nasiru Gwanu Milo Mafara, ya karɓa masa kyawun ayyukansa. Sai Alhaji Aliyu Adamu Mai Zinari Kano ma margayi, shi ma Allah ji kanshi da rahamarsa, wanda ga wakilcin shi nan, wakilin shi nan.
Kallo masu hoto, kallo masu hoto.
Barka ga Hajiya Maryam Garba na zamanin, ta karɓi karamawarta. Mai bi mata sai Hajiya Lubabatu Ammani, Hajiya sai Hajiya Luna Baba Muhammad Baba Gusau, ke Hajiya Luna Baba Gusau. Sai Asma'u, Hajiya Luna da tana karɓar karamawarta.
Wannan har ƙasa yana ma kowa sallama addinin musulunci asira, tun daga shugabanni har zuwa malamai, iyayen har ɗalibai, mara ta taro gaba ɗaya cewa wannan Alƙur'ani littafi ne da Allah subhanahu wa ta'ala saukar don a karanta shi, a fahimce shi, a yi aiki da shi. Ba littafi ne kawai na karantawa ba, a rera, a yi ƙira'a, a san kalmomi da ƙa'idodin karatu, amma ba a yi aiki ba.
Idan muka karanta Alƙur'ani, muka ƙware wurin ƙira'o'i, a wurin aiki da mu'amalolinmu, a cikin kasuwancinmu da gidajenmu da shugabancinmu da mu'amalar mu ta da kullum da siyasarmu, in ya zama Alƙur'ani aikace ba, to wannan ba zai kai mu ko ina ba sai cikin hushin Allah. Allah madaukakin sarki ya ce: "Ya ayyuhal ladina amanu lima taquluna ma la taf'alun, kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun." Duk lokacin da aka karanta Alƙur'ani, aka yi umarni, mu an kai umarni, idan an kai hani, mu an kai hani. Idan mun karanta kyawawan ɗabi'u na gaskiya, riƙon amana, adalci, amma da ayyukanmu ba mu ɗabbaka su ba, to wasu Allah na iya sauka gare mu, mu samu tashi hankali da rashin tsaro da hitina da talauci da kasancewa babu rayuwa kyakkyawa. Allah ya saka Alƙur'ani don ayi aiki. Wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan dankan wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Wa man yurid an zikri rabbih yasluku azaban sa'ada. Allah ya alƙawari duk wanda ya kauce ma tsarin Allah zai shiga kuncin rayuwa. Abinda muke cikin hali yanzu, ba mu samun gyara sai mun dawo mun gyara ayyukanmu, mun ɗaga Alƙur'ani a karance da aikace. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Abubakar bin Muhammad Sodangi kenan, shugaban hukumar zakka da wakafi ta jihar Zamfara. Aka je ga wannan takaitacciyar nasiha, da fatar Allah ya saka maka alkhairi, ya faru mu da wannan nasiha da
Jawabi shi a wajen wannan walima ta ɗalibai 100 a wannan rana.
Sani wannan Addini wanda kuma ibada ce wanda duk wanda a musulmi mumini na ƙwarai
بسم الله الرحمن الرحيم.
Maraba da irin waɗannan ya riga ya zama makaranta ce da alhamdulillah wannan karon ta riga ta yaye
والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد خاتم وبعد، السلام عليكم.
Sama ga 500.
Mai girma
Wannan al'amari ne wanda
mataimakin gwamnan jihar Zamfara,
wannan makaranta tana cikin makarantu manya gudanar da harkoki na koyar da ilimin islamiyya, wanda kuma alhamdulillahi da malaman da ɗaliban duka ya zama wajibi gare mu taya su murna. Kuma kamar yadda kuka sani dai, shi ya kama fatan mu shine Allah subhanahu wataala ya ƙara basira, ya sa ma ainihin malaman gwiwa ganin sun ci gaba da koyar da ɗiyan mutane su samu duniyar su da
uwayenmu sarakuna, uwayenmu maluma, masu girma mahaddata Alƙur'ani mai tsarki, sauran ɗalibai, uwayenmu mata, al'ummar musulmi maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Muna godiya.
Islamiyyoyi ka buƙata, bi iznillahi mai girma gwamna shirye yake daga na aiwatar da shi. Ya ba da umarni in shaida muku cewa a yi godiya ga haziƙan mutane, musamman wayanda a tallafe da sha'anin addinin musulunci. Yana addu'a Allah Ubangiji ya saka musu da alheri. Mun ji bayanai da na gabata ga mutane da ɗauki nauyi daban-daban akan ganin an tabbatar da Alkur'ani mai girma ya ƙara wanzuwa, ya ƙara haɓaka a jihar Zamfara. Muna roƙon Allah ya dawo da Alkur'ani ya zama a cikin zukatan ma jihar Zamfara. Malaman da suka yi tsaye na ganin wayannan ɗalibai su 506 Alkur'ani ya zauna a kansu, Allah Ubangiji ya saka musu da alheri. Da wannan da ke wani da wannan dama in gabatar da sako kaɗan daga mai girma gwamna. Ya ji ƙoƙarin da mutane suka yi, ya ce in ba wannan makaranta naira miliyan 10. Sannan ni na ba da naira miliyan 2 a madadina da iyalina. Sannan kuma makaranta na ji ambata akwai Damba, to za mu gina block biyu a Damba insha Allah. Wannan sako na kuɗi da na sauka nan yanga sai a dina a karɓo wannan kuɗi naira miliyan 11. Da wata Allah Ubangiji ya wa wannan jagorori albarka Allah za kuma na manta in gabatar saƙon a mai girma mataimakin gwamna ma ya aiko da saƙon naira miliyan 1. Saboda haka naira miliyan 13 da mai nan yanga zuwa karɓa. Allah Ubangiji ya muku jagora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Jawabin mai daraja gwamnan jiha.
Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun aka ji ta ga wakilin shi kwamishinan ma'aikatar ƙananan hukumomi. Akwai sako daga distinguished Sanata Kabiru Garba Marafa ta hannun wakilin shi mai girma sarkin bai na Gusau, Alhaji Malam Aminu Jelani Sabon Fegi, shi ma ce zai aiko da gudunmuwa shi ta kuɗi naira miliyan 1 ga wannan makaranta, da fatan Allah.
Addinin Musulunci bai kasa a gwiwa ba, ko shi ana karantar da matasa addini, domin da zarar yaro ya ilmantu, to wani abu ba sai ka ce mai kai yayi ba, ya sani Allah ya hana. To kuma irin su ne zuwa a gaba za ka kuma su ke riƙe da irin waɗanda abubuwa. To ana yi haka ana ta juyawa, za a ga insha Allah rabi ko shi addinin Musulunci gaba yake, domin duk wani irin addini ne aka ce matasa na riƙe da shi, to insha Allah rabi za ka akwai nasara. Abin da zai ƙara baka mamaki, ka dibi mata, yara, yadda suka ilmantu. Kuma kai ka san cewa ilmantar da yarinya mace to kamar ilmantar da al'umma ne, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, domin ita za ta kula da tarbiyyar 'ya'ya. Duk malama da ta yi karatu nan ne yanga, kaga ita za ka ɗauka ta samu. Kuma idan za ta koma gida ta yi aure, yaranta suna zuwa makaranta, kuma ita tana koyar da su. Kuma an kai sa'a irin wannan ma'asasa kuma ta zo tana koya ciki, ai za ka ga addinin insha Allah rabi ba a san ƙarshen ci gabansa ba insha Allah.
Wannan duk yawa Abdulaziz Musa ne zai karɓa ko? Sai Aishatu Bello. Fatima Abubakar. Fatima Abubakar. Habibatu Abubakar. Menene? Habibatu Abubakar mai doki. Haka ne? Yawa. Sadiq Abubakar. Sadiq Abubakar.
Jiyo. Wake matsa
A biyo can.
Za ka tsaya.
Sai Sadiq Abubakar. Sadiq Abubakar. Salahuddin Isa. Salahuddin Isa. Sai Habibu Adam. Habibu Adam. Yana nan? To, daga mai.
Habibu ga yana. Jiyo huska kana.
Waɗannan su ne tsofaffi ya yi.
Allahu akbar.
Shugabanni na jam'iyyu ko kuma na siyasoshi daban-daban da dukkan bayin Allah waɗanda suka zo, maza da mata, muna cewa Allah saka ma kowa da mafificin alkhairi game da gudunmawar da aka bayar, tun daga waɗanda suka bayar wajen shirya wannan walima da kuma abin da an ka bayar domin a gudanar da waɗannan buƙatu waɗanda an ka faɗi. Kamar yadda muka saba, muna shaida ma mutane da izinin Allah, insha Allahu, duk abin da an ka bayar aka ce a yi aikin makarantun nan da buƙatocin nan da an ka faɗi, to za a yi waɗannan ayyuka, kuma za a tahiyar da abin nan kan maslaha ta waɗannan makarantu da abin da ya shafi tafiyar wannan addini a cikin wannan cibiya ta Sheikh Abdullahi Gwandu. Muna godiya, Allah saka ma kowa da mafificin alheri. Waɗanda ba mu samu ambata ba da waɗanda sun aiko da saƙonni, duka muna yi masu godiya, da waɗanda ba mu samu ganin su ba, da dukkan waɗanda suka taimaka, jami'an tsaro, 'yan agajinmu da 'yan jarida da sauran dukkan bayin Allah maza da mata. Allah saka ma kowa da mafificin alkhairi. Allah mai da kowa gida lafiya. Allah ka ba mu aminci da zaman lafiya. Abinda mun ka fuskanta na siyasa a wannan jiha da wannan ƙasa, Allah ka ba mu kyakkyawan mafita, ka ba mu aminci a cikin jihar mu da ƙasar mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni ba ma sai an tambaye shi gamsuwa dangane da abin da ya gudana a wannan wuri ba, domin dama ai muhallin aiki Malam Ahmad Ibn Umar Karuma, kowa ya san irin abubuwan alkhairai da yake shukawa a cikin wannan jiha. Don haka, don ganin wannan kaɗan kenan ma daga cikin abubuwan da yake yi a cikin wannan jiha ta mai albarka. Ina fata an fahimci ni. Yawo.
To, da yake kai ka jagoranta dukkanin makarantun Islami da kuma na allo, kusan in ce ƙarƙashin ka ne ta wannan makaranta take, ya zaka ce?
To, alhamdulillah zan ce, kuma mutane sun yi abin da ya kamata su yi, domin haka ake so. Musamman mai girma gwamnan jihar Zamfara, Honorable Dr. Muhammadu Bello Matawallen Maradun, garkuwar makarantun allo da islamiyya. Kun dai ji abin da ya faɗi na zunzurutun kuɗi naira miliyan 10 da ya bayar. Haka kuma duk wata yana ba mu tallafi domin mu bayar da shi ga malamai masu karantawa. So kaga ya cancanci wannan suna
Wannan sarauta da muka bashi ta garkuwar makarantun allo da islamiyya. Don haka kuma babu mamaki, ai in kun lura, shi mai girma gwamna ya hito daga Maradun, kuma masarautar Maradun tana daga cikin jikokin Shehu Usman Dan Fodiyo. Don haka don yayi ma addini haka, wannan ba abin mamaki bane gare shi. Yawwa, to nagode, yawwa.